Freedom Radio, muryar jama'a, labarun rana.
Hukumar kiyaye afkuwar haɗura ta ƙasa FRSC ta gargaɗi jama'a da su yi watsi da raɗe-raɗin fara tantance sabbin ma'aikatanta. Rundunar 'yan sandan jihar Zamfara ta haramta kafa hanyoyin sadarwa na intanet a jihar. Muna tafe da fanninmu na waiwayen mako. Daga ƙasashen ƙetare, shugabannin ƙasashen duniya sun goyi bayan shirin samar da allurar rigakafin corona ga ƙasashen duniya bai ɗaya. Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci da muke ɗauke da labaran rana. Yau muna Asabar 18 ga watan Safar shekarar 1443 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabin Rahama daga birnin Makka zuwa Madina, wadda ta zo daidai da 25 ga watan Satumbar shekarar 2021 miladiyar haihuwar Annabi Isa ɗan Maryamu alaihi salatu wassalam. Kanin labaran aka saurara, yanzu kuma ga cikakkunsu tare da ni Abdulkadir Haladu Kiyawa. Amma kafin mu je ga labaran, ga wannan saƙo: yin katin zaɓe abu ne mai muhimmanci da zai taimaka wa jama'a. Maza hanzarta ka mallaki naka domin mu gudu tare mu tsira tare. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya amince da sauya wasu manyan sakatarorin gwamnatin tarayya su biyar guraren aiki. Amincewar ta Muhammadu Buhari na kunshe ne cikin wata sanarwa da shugaban ma'aikatan fadar gwamnatin tarayya Dr. Folasade Yemi-Esan ya fitar ga manema labarai a daren jiya Juma'a. Daga cikin manyan sakatarorin da aka sauya guraren aikin sun haɗar da William Nwankwo daga ma'aikatar lantarki zuwa hukumar 'yan sanda wato PSC, sai Abel Olumuyiwa Enitan daga ma'aikatar muhalli zuwa ma'aikatar sufurin jiragen sama, da Hassan Musa daga ma'aikatar sufurin jiragen sama zuwa ma'aikatar muhalli ta ƙasa. Sauran sun haɗar da Nebeolisa Anako daga ma'aikatar matasa da wasanni zuwa ma'aikatar wutar lantarki, sai kuma Ismaila Abubakar daga ma'aikatar tsaro ta 'yan sanda zuwa ma'aikatar matasa da wasanni. Sanarwar ta ce canjin wuraren aikin zai fara aiki ne nan take. To nan kuma rundunar 'yan sandan jihar Zamfara ta haramta kafa hanyoyin sadarwa na intanet ba tare da izini ba, a wani ɓangare na inganta tsaro a jihar. Kwamishinan 'yan sandan jihar Ayuba Elkana ne ya bayyana hakan a wani taron manema labarai da ya kira jiya a Gusau. Elkana ya ce bayanan da 'yan sanda da sauran hukumomin tsaro suka samu sun tabbatar da cewa wasu mutane da ƙungiyoyin ba sa kiyaye matakan da hukumomi suka ɗauka don magance ayyukan 'yan bindiga a jihar. Ya ce hukumomin tsaron sun bankaɗo wasu mutane da ƙungiyoyi da ba a ba su izini ba kuma suna kafa hanyoyin sadarwa na intanet a gidajensu da wuraren kasuwancinsu, inda ake zargin 'yan bindiga suna amfani da su. Wannan na zuwa ne makonni 3 bayan dakatar da duk wata hanyar sadarwa ta wayar hannu a jihar da hukumar NCC ta yi da nufin takaita sadarwa tsakanin 'yan bindiga da abokan aikinsu waɗanda suke taimaka musu wajen kai hare-hare. Mayakan Boko Haram fiye da 200 ne suka fice daga sansaninsu da ke arewa maso gabashin ƙasar nan zuwa arewa maso yammaci domin haɗa ƙarfi da 'yan bindiga. A wani rahoto da kamfanin dillancin labarai na AFP ya rawaito daga wasu majiyoyin tsaro guda biyu a ƙasar nan, sun ce ɓangaren Boko Haram da har yanzu ke biyayya ga tsohon jagorancin Abubakar Shekau shine ya tura kwamandoji biyu da mayaka 250 zuwa dajin Rijana da ke jihar Kaduna. Ɗaya daga cikin majiyoyin ya ce gungun mayaƙan na Boko Haram su ne suka kitsa wasu sace-sacen da ake yi a arewa maso yammacin ƙasar a baya-bayan nan, yayin da kuma suke ci gaba da horas da 'yan bindiga wajen sarrafa manyan bindigogin harbo jiragen sama, bama-bamai da sauran muggan makamai. Ko a watan da ya gabata 'yan bindigar sun kai hari kan kwalejin horas da hafsoshin sojin Najeriya ta NDA da ke Kaduna, inda suka yi garkuwa da jami'i guda bayan kashe wasu. To Allah ya kyauta.
Tafidan Daƙayyawa da ke yankin masarautar Haɗeja, Alhaji Aminu Alhaji Imamu Tafida, ya ce masu riƙe da masarautun gargajiya na da gudunmawar da za su bayar wajen kawo ƙarshen matsalolin tsaro a faɗin ƙasar nan. Basaraken kana kuma ɗan kasuwa ya bayyana haka ne a wata tattaunawa da ya yi da Freedom Radio. Alhaji Tafida ya ce lokaci ya yi da gwamnati da duk a dukkanin matakai za su ba da dama ga masu sarautun gargajiya kan su dawo da sanya idanu da bibiyar tsarin zamantakewar al'umma yadda ake yi a baya.
Ana addu'a, ana ci gaba da addu'a, Allah ya kawo ƙarshen abin nan. Kuma gwamnati ta tashi tana yi, amma mu ma sai mun taimaka da gudunmuwa. Kamar da mutane ake ta faɗa, suna shigowa suna kama gidaje, suna zuwa cikin al'umma, sai an yi an kula, an sa ido. Shine za mu baiwa gwamnati taimakon da sa ido domin a kawo ƙarshen wannan abu da ke faruwa a Najeriya.
Tafidan na Daƙayyawa ya kuma yi kira ga shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da ya yi duba bisa tsarin da babban bankin ƙasa CBN ya fito da shi na mu'amalar canjin kuɗaɗen ƙasashen ƙetare, kasancewar tsarin na ƙara jefa talakawa cikin mawuyacin hali.
Dala 470, 460 da wani abu lokaci guda, wannan ba tsari ba ne. Yace a daina sai da kuɗin ƙasar waje, ba sai ba a ƙasa. Saboda haka yayi ya taimaka yanda abubuwa suke tashi, kuma yawancin abubuwa da dala ake so shi. Saboda haka ne mai girma shugaban ƙasa da shi wannan gwamnan banki daman tilas ta ƙare. Ya kamata kamar yadda aka canja su Buratai, ya kamata kima canja shi. Kuma an canja ministocin nan, kuma duk canza ana samun alheri, to shi ma ya kamata a cire shi.
Basaraken ya ce samun sauƙin tsadar rayuwa ne kaɗai a wannan karan zai taimaka wajen rage yawaitar matsalolin tsaro da ake fama da shi, kasancewar ɓata garin da ke damun al'umma ba su da ayyukan yi. To a nan kuma gwamnatin jihar Kano ta rufe wani kamfanin ɗura iskar gas a yankin rukunin masana'antu na Challawa tare da cin tararsa naira 500,000. Kwamishinan Muhalli Dr. Kabiru Ibrahim Getso ne ya ba da umarnin rufe kamfanin sakamakon karya dokar tsaftar muhalli da ya yi a yau Asabar. Dr. Kabiru Getso ya ce kamfanin mai suna United Gas ya karya dokar tsaftar muhalli, a don haka za a hukunta shi daidai da laifinsa.
Yake wato samar da ko kuma yake wato samar da iskar dafa abinci, iskar gas, kamfani mai suna United Gas, wanda aka tarar suna gudanar da aiki a wannan lokaci, wanda mai shari'a ya yi masa tara, ya rufe kamfanin, sannan kuma an yi masu tara ta naira 500,000.
Haka kuma kwamishinan ya ce za a hana masu ɗiban ruwan kura a ƙarƙashin gadar ƙofar Nasarawa sakamakon barazanar lalata gadar da suke yi.
Mun ba su notice na kwana 3 a tabbatar su tabbatar cewa sun kwashe kwatar nan da ta cike da ledoji da shara, su kwashe saboda nan suke gudanar da sana'a kuma suna samun alkhairi ƙwarai da gaske a wannan gurin kamar yadda muka gani. Gashi nan kura ta fi 100 a gurin, kuma kowacce biyan kuɗi take, kuma tun safe har dare suke yin wannan aikin a nan gurin, kuma ruwan nan gwamnati ce ta samar da shi. Saboda haka ba zai yiwu ba a ce gurin da suke gudanar da sana'a ba za su iya su da kansu su tabbatar da tsaftar gurin nan ba. Saboda haka mun ba su takarda, bayan kwana 3 za mu zo mu duba mu tabbatar cewa sun gyara. Idan ba su gyara ba, mun gaya musu za mu rufe wannan gurin.
Wakiliyarmu Madina Shehu Hausawa ta rawaito cewa yayin duban tsaftar muhallin an yanke hukunci ga waɗanda suka karya dokar tsaftar muhalli nan take, ciki har da masu kifi da tireda da adadin tarar da ya kai naira 63,000. Hukumar kiyaye aukuwar hadura ta ƙasa FRSC ta gargaɗi jama'a da su yi watsi da raɗe-raɗin da yake yawo a kafafen sada zumunta na intanet kan cewa za a fara aikin tantance sabbin ma'aikata daga ranar 24 zuwa 29 ga wannan wata da muke ciki na Satumba. Jami'in yada labaran hukumar BC Kazim ne ya yi gargaɗin ta cikin wata sanarwa da ya fitar aka kuma raba ta ga manema labarai da yammacin jiya a Abuja. A cewarsa hukumar tana roƙon masu neman aikin da su da sauran jama'a kan cewa su guji ɗaukar irin waɗannan maganganu marasa tushe balle makama. BC Kazim ya ƙara da cewa duk lokacin da aka ga irin waɗannan labaran, za a iya samun hukumar kai tsaye ta hanyar kiran lamba 122 Don samun ingantaccen bayani, kuma kiran kyauta ne. Kuna sauraron labaran rana daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. Gwamnatin jihar Niger ta tabbatar da cewar za ta buɗe hanyar Minna zuwa Bida nan gaba kaɗan, wacce aka dakatar da bin hanyar a baya sakamakon aikin gyara. Kwamishinan yada labarai na jihar, Alhaji Mahmud Idris, ne ya bayyana haka jiya yayin ganawarsa da manema labarai. Kwamishinan ya ce za a buɗe hanyar ne ga manyan motocin dakon kaya da suke kai kawo a kan babbar hanyar, tare da duba yiwuwar buɗe ta gaba ɗaya ga ƙananan motoci don amfanin kowa. Alkawarin buɗe hanyar na zuwa ne bayan da direbobin manyan motoci suka gudanar da zanga-zanga da kuma tare manyan hanyoyin zirga-zirga a jihar. A cewar direbobin manyan motocin dakon, rufe hanyar da aka yi ta Minna zuwa Bida tsawon watanni 6 a baya ya ƙara taɓarɓara hanyar Bida zuwa Lafai da Lambata, abin da ke ƙara matsalar sufuri a jihar. Daga ƙetare, shugabannin ƙasashen duniya da ke halartar taron yaƙi da annobar COVID-19 a Amurka sun goyi bayan ƙarfafa shirin COVAX da nufin wadata duniya da allurar rigakafin cutar ba tare da fifita mawadatan ƙasashe kan matalauta ba. Yayin taron, wanda ya samu halartar haɗakar Gavi da sauran da asusun UNICEF da kuma Hukumar Lafiya ta Duniya WHO, manyan ƙasashen sun amince da sanya kuɗi a shirin samar da wadatattun allurar rigakafin, yayin da wasunsu suka alkawarta ƙarin taimakon allura musamman ga matalautan ƙasashe. A ƙoƙarinta na ganin an yi wa kowane ɗan adam allurar rigakafin a ƙasashen duniya, Amurka ta sanar da ƙara yawan allurai miliyan 500 ga ƙasashe mabukata don taimaka musu wajen yaƙi da cutar ta COVID-19, dukkaninsu ƙarƙashin shirin na COVAX. Ita ma Sweden ta sanar da bayar da tallafin dala miliyan 243 daga shirin ƙara yawan alluran da ake shirin samarwa tsakanin shekarar 2021-2022. Yanzu kuma ga wakilin Muhammad Hamisu Gwale ɗauke da rahoton wasanni.
Ƙungiyar ƙwallon kwando ta mata ta Najeriya, D'Tigress, ta kai wasan ƙarshe a gasar kofin nahiyar Afirka da ke gudana a ƙasar Kamaru ta Afro Basketball bayan doke ƙasar Senegal da maki 73-63, wanda hakan ya ba tawagar damar buga wasan ƙarshe da ƙasar Mali a ranar Lahadi. A wani labarin kuma, ministan matasa da wasanni na Najeriya, Sunday Dare, ya ce a shirye yake ya amsa gayyatar da majalisar wakilai ta yi masa domin bayanin yadda aka dakatar da 'yan wasan ƙasar nan a gasar Olympics ta 2020 a ƙasar Japan. Ministan ya ce komai a bayyane yake, don haka babu wani abun ɓoyewa ko zargi dangane da yadda aka gudanar da harkokin 'yan wasan a gasar da aka kammala. Daga nahiyar Turai kuma, a gasar Premier ta ƙasar Ingila, wasannin da za su gudana a yau sun hada da karawa mai zafi tsakanin Chelsea da Manchester City, sai kuma Manchester United ta fafata da Aston Villa, Everton da Norwich, West Ham da Leeds United, Leicester City da Burnley, Watford da Newcastle, Brentford da Liverpool. Daga La Liga ta ƙasar Spaniya, Deportivo Alaves ta kara da Atletico Madrid, Valencia da Athletic Bilbao, Sevilla da Espanyol, Real Madrid da Villarreal. Daga Serie A ta ƙasar Italiya, AC Milan za ta ziyarci Spezia, Inter Milan ta kara da Atalanta, Genoa da Verona. Daga Bundesliga ta ƙasar Jamus, Bayer Leverkusen da Mainz 05, Eintracht Frankfurt da Cologne, Hoffenheim da Wolfsburg, RB Leipzig da Hertha Berlin, Union Berlin da Arminia Bielefeld, Borussia Mönchengladbach da Borussia Dortmund. Daga Ligue 1 ta ƙasar Faransa, Saint-Etienne da Nice, Lyon ta fafata da Lorient, yayin da Paris Saint-Germain za ta karɓi bakuncin Montpellier. A nan jihar Kano kuwa, a ci gaba da gudanar da gasar cin kofin Mariri, wasan da ya gudana a ranar Juma'a, layin Aminu na Gwagwa ya yi rashin nasara a hannun layin Awwalu Ragabsa da ci 4-2, yayin da gasar za ta ci gaba a ranar Lahadi 26 ga watan Satumbar da muke ciki tsakanin FC Tasha da layin Sabo Karansi, wasan da zai gudana da misalin ƙarfe 4:30 a filin sakandare na Mariri. Ahmad Hamisu Gwale, Freedom Radio.
Labaran rana kuke sauraro daga nan Freedom Radio muryar jama'a ko ta intanet a freedomradionig.com. Kuna iya aiko mana da ra'ayoyinku ko yin muhawara kan labaran da muke kawo muku ta kafafen sada zumunta na Facebook da YouTube, har ma da Instagram a Freedom Radio Nigeria. To madalla, kashin farko na labaran aka ji, yanzu kuma kashi na biyu zai dora. Matsalar rashin haɗin kai a tsakanin al'umma na daga cikin abin da ke ƙara ta'azzara taɓarɓarewar zamantakewa a wannan lokaci, musamman wajen gudanar da al'amuran yau da kullum. Har ma wasu masu bibiya kan sha'anin tsaro suka alaƙanta taɓarɓarewar matsalar tsaro da rashin haɗin kan. Wakiliyarmu Zainab Idris Musa ta yi duba kan wannan matsala tare da haɗa rahoto.
Rayuwarmu ta da mun zauna da maƙoci lafiya lafiya. Abin da ba shi da shi za mu taimaka masa, in ma ba mu da shi mu ma zai taimaka mana. Yaranmu sun yi rayuwa tsakanin manya a kwanciyar hankali. Abin da mahaifinsu zai musu, shi wannan maƙoci shi zai musu, ko ina nan ko baya nan.
Muryar wata dattijuwa kenan wadda ta ga jiya ta ga yau da ke bayyana yadda zamantakewarsu ta kasance a wancan zamanin. Sai dai bisa kalaman na za a gano cewa zamantakewar wannan zamani ya bambanta da wanda take bayyanawa. A iya cewa rashin haɗin kai ne ya haifar da lalacewar zamantakewa da ke kawo rashin jituwa a tsakanin al'umma, lamarin da ya haifar da rashin tsaro da kuma ganin girman na gaba. Ko yaya zamantakewa take a yanzu? Ga wasu mazauna Kano da muka zanta da su.
Amma yanzu ko ɗan ƙaninka ne kai masa magana, yanzu sai ƙanin je ya ji haushi. Ya kwa sai ka hukunta shi bai isa yi magana ba.
Amma yanzu sai ka jiyo ƙanshin nasa, shi ma ya jiyo ƙanshin naka, saboda rayuwa duk ta jagwalgwale ba yadda za a yi.
Murtala Mustapha masani ne a ɓangaren tarihi da hulɗa da ƙasashen waje a Jami'ar Yusuf Maitama Sule a nan Kano. Ya yi ƙarin haske dangane da yadda batun zamantakewa yake a zamanin baya da na yanzu.
Yanzu in muka kalli yanayin zamantakewar da iyaye da
Dan Allah ya kaga labarin nan.
Me ya same shi?
kakanni suka yi tun kafin zuwan Turawa, za mu ga ta sha bamban da wacce muke da ita yanzu.
In za ka karanta shi za ka ji daɗin karanta shi.
Kuma hakan yana da nasaba da abubuwa da dama da
Gashi na karanta shi lafiya lau.
Haba.
suka faru.
Wallahi.
Idan muka duba za mu ga cewar a tarihance a da dukkanin unguwanni da ka sani da sauran garuruwa da ƙauyuka akwai abubuwa da dama da yanzu mun watsar da su ko fitina aka yi a tsakanin al'umma.
Shugabannin ƙasashen duniya da ke halartar taron yaƙi da annobar COVID-19 a Amurka sun goyi bayan ƙarfafa shirin COVAX da nufin wadata duniya da allurar rigakafin cutar, tare da fifita mawadatan ƙasashe akan matalauta.
Abu ne mai wahala kaga an je kotu. Dukkanin abin da ya faru za ka ga an sanar da manyan unguwa kafin ma a je wurin mai unguwa, wanda mai unguwa shine kamar
Ba kwama amma babu su fa masu kyau.
Ya yi tsauri da
wakilin sarki na wannan lokaci.
A nasa ɓangaren wani malamin addinin Musulunci, Malam Bashir Ishaq Gyaɗi-Gyaɗi, ya ja hankalin al'umma da su kyautata alaƙar zamantakewa
yawa ba haka ba a yi simplifying ɗinsa ba wallahi. Allah. Yanzu to ka kwatanta shi da wannan.
Ya yi yawa kuma.
tsakaninsu da maƙota kamar yadda addinin
Ya yi yawa.
Kawai dai ya yi yawa
Musulunci ya yi
Ka
amma is
umarni.
kwatanta shi da wannan.
readable.
Wa'tasimu bi hablillahi jami'a wala tafarraqu.
Ka ɗau wannan ma kawai common wannan.
A ƙarƙashin wannan ayar taimakekeniya, ma'ana ku riko da igiyar
Ko razal ban yi ba wannan.
Gwamnatin jihar Kano ta rufe wani kamfanin hura iskar gas a yankin kasuwar masana'antu ta Challawa tare da cin tararsa naira 500,000.
Allah kada ku rarraba. To wannan kada ku rarraba din ita kanta kalma ce wacce za ka iya jingina ta da taimakekeniya. Ayoyi na Alkur'ani na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sun nusar da taimakekeniya a tsakanin.
Kwamishinan Muhalli Kabiru Ibrahim
Ka duba yadda aka samu taimakekeniya a tsakanin sahabbai da suka taso daga Maka da kuma sahabbai al'ansar kenan da aka samu a
Kayan kuɗi da iri ya musu ba. Gizo ya ce kamfanin mai suna United Gas ya karya dokar tsaftace muhalli a wannan
Malamin ya yi fatan al'umma za su ringa gudanar da al'amuransu na yau da kullum
Na?
mazaɓa tashi
cikin haɗin kai.
Da an yayyanke magana ba a bari ya
daidai da dokar ƙasa.
Zainab Idris Musa,
Yi wallahi.
ƙarasa sai a cire gaba.
Freedom Radio.
Yanzu kuma lokaci yayi da za mu je ga wakiliyarmu Zinnira Garba Baban Ladi a fanninmu na waiwayen mako.
'Yan mako.
Ko me ya faru a wannan mako?
Za mu fara waiwayen ne da ƙasar Sudan, inda a makon da ya gabata muka ji cewa wani yunƙurin juyin mulki a Sudan ya yi rashin nasara a sanyin safiyar Talatar da ta gabata, kamar yadda kafofin labaran ƙasar suka rawaito ba tare da ambatar sunan waɗanda suka kitsa juyin mulkin ba. Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da ƙasar ke fuskantar ƙalubale dangane da rashin miƙa mulkin tun bayan kifar da gwamnatin Umar al-Bashir a shekara ta 2019. Haka kuma a makon da muka yi bankwana da shi ne Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta ƙarfafa matakan da ta tsara domin tsabtace iskar da ɗan adam ke shaƙa, inda ta bayyana gurɓatacciyar iskar a matsayin barazana
Car.
Na?
mafi girma ga lafiya a yanzu haka.
Anya akwai abin da zai shiga.
Wadda kuma hakan ke laƙume rayukan mutane aƙalla miliyan 7 a duk shekara.
Kai, abin fa da ba zai shiga ba in ba sa.
A yanzu haka dai hukumar WHO ta yi gyara ga kusan dukkanin matakan tsabtace iskar da muke shaƙa zuwa ƙasa da kasan da ta ibar musu a baya, tare da gargaɗin cewa muddin hukumomin ƙasashe da sauran masu ruwa da tsaki suka gaza kiyaye su, to fa
Wannan wayan mako anya ba za a fedin ɗinsa ba kuwa?
Fedan ɗinsa za ka yi.
sakamakon da za a gani ba mai kyau ba ne musamman ga lafiyar ɗan adam.
Yawwa, in dai weather da history ana son su. Ana kawo da minti 20 da
Haka zalika, a makon da muka yi bankwana da shi ne dai shugaban ƙasa Muhammadu
kamar da minti 20 da nawa ya kamata.
Weather ta zo?
Buhari ya ba da umarnin mayar da kamfanin
Weather ta zo.
Eh, to minti ɗaya ɗaya ne ko minti nawa nawa?
mai na ƙasa NNPC kamfanin da za a iya zuba hannun jari da shi.
Weather ita minti 1 ne da sakan 19.
Shugaba Muhammadu Buhari, wanda kuma shine ministan man fetur,
Shi kuma history shi sakan 49 ne ma.
Idan kaga da 23 kawai.
ya kuma amince da kafa kwamitin daraktoci da za su jagoranci kamfanin. To sai dai masana tattalin arziki da kuma masu sharhi kan al'amuran yau da kullum na shakku kan wannan yunkuri na shugaban. Idan muka leƙa jihar Jigawa kuwa,
Wannan rahoton na jiya da aka ɗauka.
Na?
a makon da muka yi bankwana da shi ne dai gwamnatin jihar ta yi
Rahoton na jiya da aka ɗauka shi ya ƙara cushe gurin.
Eh, wannan ai matsalar ba a yi shi ba jiya.
alkawarin ɗaukar malaman sa kai aiki da ke koyarwa a
Ok.
Not taken.
makarantun gwamnatin jihar kyauta sama da shekara
Ba su ɗauka ba a Muleka da ta yi.
Ok.
10. Shugaban hukumar ilimin bai ɗaya na jihar, Muhammad Ayuba, ne ya bayyana hakan a yayin bikin cikar ƙungiyar malaman sa kan shekara 10 da kafuwa, har ma ya yaba da ƙoƙarin malaman na rashin gajiyawa tsawon waɗannan shekaru.
A hakan fa wannan wayan ba na rage shi fa minti 9 ne na rage minti 3.
Daga jihar Kaduna kuwa, a makon da muka yi bankwana da shi ne dai gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El-Rufa'i ya ce
Oh. Hai. Sai ka ce mai azumi na ci ko ruwa yau ban sha ba wallahi.
A ne na ci ƙosai.
zuba jari mai yawa a ɓangaren ilimi shine hanya ɗaya da za a magance matsalolin zamantakewa da tattalin arziki a ƙasar nan.
Na taho da sassafe. Can ba su fito ba, nan Sani bai fito ba, ban sani ba yanzu ko ya fito.
Ana ƙara sa sikton kawai, ka gane?
Gwamna El Rufa'i ya bayyana hakan ne a yayin wata tattaunawa da Majalisar Tattalin Arzikin Ƙasa a Abuja, wanda mataimakin shugaban ƙasa Farfesa Yemi Osinbajo ya jagoranta.
Ana ƙara sa sikton kai fedan ɗinsa. Ba sai ta zo za ta faɗi wani ba.
Ya ce matuƙar 'yan siyasa ba su mayar da hankali wajen ba da gudunmawa a ɓangaren ilimi musamman a arewacin ƙasar nan ba, to kuwa za a iya tsintar kai a yanayi irin wanda Afghanistan ta tsinci kanta a ciki. Har ma ya bayyana mamakinsa kan yadda gwamnonin jihohin ƙasar nan ba sa sanya hannun jarinsu a cikin sha'anin ilimi.
Domin jin muhimman abubuwan tarihi da suka taɓa wakana a irin wannan rana ta 25 ga watan Satumba, ga wannan rahoto.
A makamancin irin wannan rana ce ta
Mun yi escaping.
Eh?
Mun yi escape.
25 ga watan Satumbar 2014, babban sakataren shari'a na ƙasar Amurka Eric Holder ya sanar da yin murabus bayan da ya shafe shekaru 6 yana aiki a gwamnatin shugaba Obama.
Eh.
Murabus ɗin mai riƙon zai fara aiki ne bayan zaɓar da tabbatar da wanda zai gaje shi. A dai ranar ce ta 2012, Hukumar Lafiya ta Duniya ta yi wani binciken sabon labari na coronavirus da aka samu a jikin wani mutumin ƙasar Qatar da ya dawo daga Saudi Arabia, wanda ya jawo gargaɗi da jan hankalin ƙasashen duniya. Haka kuma irin wannan rana ta 2011, sarkin Saudi Arabia Abdullah ya ba da sanarwar sauye-sauyen da ke ba wa mata 'yancin yin zaɓe da shiga zaɓen babban birnin ƙasar. Umar Abdullahi Sheka, Freedom Radio.
Domin jin yadda yanayi ka iya kasancewa wasu sassan ƙasar nan har ma da jamhuriyar Nijar, ga wannan rahoto.
Hasashen masana yanayi ya bayyana cewa Kano a daren yau washewar sararin samaniya za a yi kan ma'aunin
To. ‘Yan IT ɗinku sun gama ne?
Eh?
Celsius 29, sai kuma yanayin ya ragu zuwa
Sun gama ne ‘yan IT nan?
Suna nan?
24 kan ma'aunin Celsius tare
Yau na ji ba su suka yi wannan ba.
Ai in ana sanitation ba sa zuwa da wuri.
da kadawar iska. Yayin da Kaduna hadari da
Ok.
Ni kuma kawai
cida za a yi kan ma'aunin Celsius
To ita ma Madina ai bata zo da wuri ba yau ina ga.
eh, amma kuma sanda ta zo ba wanda za a ba nan, shi yasa na ce ta yi.
26, sai kuma yanayin ya koma zuwa yayyafi kan ma'aunin Celsius 23 tare da iska mai sanyi.
Ok.
A can jihar Katsina kuwa yanayin washewar sararin samaniya zai kasance a ma'aunin Celsius 31, sai kuma yanayin ya ragu zuwa 27 kan ma'aunin Celsius tare da iska mai sanyi. Abuja kuwa washewar sararin samaniya za a yi kan ma'aunin Celsius 26, sai kuma yanayin ya sauka zuwa washewar gari kan ma'aunin Celsius 24. Lagos washewar gari za a yi kan ma'aunin Celsius 27, kana daga bisani yanayin ya sauya zuwa yayyafi kan ma'aunin Celsius 24 tare da kadawar iska. Daga jamhuriyar Nijar kuwa Maradi washewar gari za a yi kan ma'aunin Celsius 31, sai kuma yanayin ya sauka zuwa 28 tare da washewar sararin samaniya.
Kawai tana faɗa sunanta ba sai an ja sikton ɗin nan ba.
Zindar makamancin yanayin za a yi kan ma'aunin Celsius 31, kana yanayin ya ci gaba zuwa ma'aunin Celsius 27. Madina Shehu Hausawa, Freedom Radio.
To madalla, a gaida Madina Shehu Hausawa da rahoton hasashen yanayi da kuma rahoton naki nema muka zo ga ƙarshen labaran. A madadin Amina Lila Tudun Wada da ya tace labaran, Murtala Abdullahi Dan Sudu ya sada da ku, Abdulkadir Haladu Kiyawa nake cewa mina lafiya.